Assalamu alaikum Yarima Azad kashi na 14. Tunda ta fara magana danna wayarsa yake, amma jin kalmar ba ta son sa ta dake sa sosai. Hannu ya sa ya fisgo ta sai da fuskarta ta buge da hannunsa, kana ya ce, "Ke ƙaramar mara kunya, an gaya miki ni ma son ki nake, to ko da wasa ba zan taɓa auren ki ba, kuma dole ki aure ni. Idan na zama sarkin Misira sakin ki zan yi in auri wadda ta fi ki. Ke har mace ce, to ko mata sun ƙare babu abin da zan yi da ke, shashasha kawai, kuma aure ba fashi." Yana gama faɗar haka, ya hankaɗa ta ƙasa ta faɗi ta fashe da kuka mai ban tausayi, ga mari ga tsinka jaka. Ke! Sai da ta tsorata, kana ya ce, "Rufe min bakinki, maza wuce ki kwanta. Ke cika min kunne da ihu." Jikinta na rawa ta nufi hanyar waje. Ke dawo a nan za ki kwana. Sunsun ta je kan bed ta kwanta. Sai da ya kammala abin da zai yi, kana ya yi wanka, ya yi shirin kwanciya. Ke tashi ki yi wanka don ba zan kwanta da ƙazama ba. Azara ta ƙulu sosai, amma da ta tuna da maganar Hibba sai ta yi kamar bata damu ba. Ta je ta yi wanka, ta shirya cikin kayan bacci da ta gani a kan sofa. Kwantawa ta yi nesa da shi ta juya masa baya. Shi dariya ma ta bashi. Amma don ya tunzura ta sai cewa ya yi, "Ke mara kunya, jiyo nan, waye ya baki izinin kwanciya haka?" Shiru ta yi tana turo ɗan ƙaramin bakinta. Hannu ya sa ya ɓallar mata lips, kana ya riƙe mata kunne ya ce, "Idan ina magana ki koma turo min wannan shegen bakin naki mai kama da na aku. Sai na." Ya yi shiru ya sakar mata kunne ya kwanta. Ita ma kwanciya ta yi tana mamakin hali irin na Azad. Ita ma bacci ya ɗauke ta. Yau ma kamar jiya Azad ya fara mugayen mafarkai. Jikinsa sai karkarwa yake, yana wasu surutai. Azara ce ta farka ta ga halin da yake ciki. Sosai ya bata tausayi. Rungume sa ta yi jikinta, tana shafar gashin kansa, tana wasu abubuwa har ya fara samun sauƙi. Jikinsa ya daina rawa. Ƙara shigewa jikinta ya yi, yana sauke ajiyar zuciya.